Maganar abin da ya shafi Ganduje da matar Ganduje da fallasar da ake yi na ɗiban kuɗi akan ko a sun ɗebi kuɗi ko ba su ɗiba ba. Wasu suna cewa sun yarda da abin da aka faɗa na Ganduje ya ɗebi kuɗi, wasu suna cewa ba su gamsu ba da sauransu. To da farko ni abin da nake so ne magana akai, duka da waɗanda suka yarda Ganduje ya yi sata da waɗanda ba su yarda Ganduje ya yi sata ba, duka kowa ya kasa kunnensa ya saurare ni. Akwai wasu abubuwa da zan faɗa wanda Ganduje ya sabbaba su ko ya sunnanta su a jihar Kano, waɗanda su kaɗai ya isa Ganduje ko bai ɗauko sisin Kano ba a kira shi da ya ci amanar mutanen Kano. Abu na farko da zan kawo shi ne, idan mun koma 2019, ma'ana zaɓen da aka yi 2019, an yi zaɓe an gama. Da aka yi zaɓe aka gama, duk duniya ta sani, duk wanda yake bibiyar zaɓen da ya faru 2019, wallahi kowa ya tabbatar Ganduje ya ci ƙasa ya faɗi. Waye ya ci zaɓe a lokacin? Duk wanda yake a Kano da wanda yake bibiyar abin da ya faru ya san cewa wanda ya ci zaɓe a lokacin shine Abba Kabiru Yusuf. To amma abin mamaki, Ganduje sai ya aika su Murtala Sule Garo, su Gawuna, suka tafi mazaɓar Gama, suka je dan wannan aiken Ganduje ne, suka je suka yaga result. Ka duba ka gani, ta'addanci a siyasa kenan. Wannan shine ta'addancin da tun da aka kafa jihar Kano ba a taɓa samun mataimakin gwamna da kwamishinan local government, local government commissioner, suka je inda ake tattara sakamakon zaɓe suka tada rigima. Su da za su je su hana rigima, amma su ne suka yaga result ƙarar an nuno su, kuma bidiyo na nan na yawo tun a lokacin. Kaga wannan shine ƙarshen iya abun kunya, irin abin da ya kamata maganar da Obasanjo ya ce akwai waɗanda shugabannin al'umma ne ya kamata zuwa yanzu ɗin nan suna prison a ajiye, suna can suna ɗanɗanar kuɗar su a can, ma'ana suna girba abin da suka shuka. Da Gawuna na mataimakin gwamna da Sulan, wannan Murtala Sule Garo, suka je suka yaga result, aka yi inconclusive. Wannan ma ba shi zai baka haushi ba. Lokacin da aka zo inconclusive ɗin nan, ka duba irin mutanen da su Gandu da suka yi oda aka shigo da su Kano. Duk wanda kai har mu da muke Abuja, muke wajen Kano, mun san abin da ya faru, domin muna da videos, muna da labarurruka jannun na smuggling na mutane da aka yi a motoci aka shigo da su saboda inconclusive. Da aka zo ranar inconclusive ɗin, yan jaridu labaran da suka kawo ba za su yi su Ganduje ƙarya ba. Kuma duk wanda yake babba ne a APC yanzu, tun daga kan shugaban kasa zuwa su Ganduje zuwa kansula APC, in dai a lokacin yana APC kuma a garin Kano yake, wallahi babu wanda na cire a ciki, babu wanda zargin zai sauka daga kansa a wancan lokacin. Haka da aka tashi yin inconclusive ɗin nan, haka aka ci mutuncin mutane. Su Gandu da suka waɗanda su Gandu da suka ɗebo suka sa sara a duk inda suke so, suka yi duk wulakancin da suke so a Nasarawa, ko in ce a duk wuraren da aka maimaita wannan zaɓen, aka ci mutuncin mutane. Amma saboda mutum ɗan adam na da mantuwa, waɗansu har sun manta da wannan, shi sa yanzu na dawo da maganar Ganduje. Bayan an yi wannan inconclusive din, an sake wannan zaɓen, sun ci mutuncin mutane, sun rubuta ƙuri'un ƙarya, sun ce su suka ci zaɓe. Su Ganduje ba su tsaya nan ba. Da Ganduje tashi, sai ya dasa wata sabuwar fitina, shine na cire sarkin Kano a lokacin. Ganduje ya cire Sunusi haka kurin saboda Sunusi ya saba wa siyasarsa, wanda kowa ya sani a lokacin. Wallahi Sunusi ba laifi yau Ganduje ba, saba wa siyasarsa ya kawai, shi sa ya sauke shi. Kuma abin haushi, da Ganduje ya sauke shi, Ganduje sai ya kwamitin 'ya'yan Ado Bayero cikin rikici, sai ya ɗauko su, sai ya yi masarautu, sai ya ba su mukamai. Kuma Ganduje na da tabbas, ya san Kwankwaso ciki da bai. Wallahi ya san duk ranar da aka kafa sabuwar gwamnati, in dai Kwankwaso ne ya kafa, ya sa aka kafa wannan gwamnatin, wallahi Ganduje ya san sai an rushe su gaba ɗaya. Ganduje ya san haka, domin ya san waye Kwankwaso, baya jira a bashi labari. Bayan Ganduje ya yi wancan barnar a inconclusive, Ganduje suka dawo kuma suka yi barna a gidan sarauta, suka ci mutuncin masarautar Kano da sunan wai gyara ne. Marasa kishi, musamman har da wa'inda ba 'yan cikin Kano ba, saboda ba su san me ake nufi da sarautar Kano ba, san me ake nufi da gidan sarautar Kano ba, ba san me darajar da gidan sarautar Kano yake da shi ba. Saboda haka sai suke ganin kamar Ganduje daidai yayi. Wai har wasu suna cewa ai dama gwara Ganduje ka tattala, saboda in ana rikicin gona a waɗannan ƙauyukan, wai su dinga zuwa gurin sarkin su. Kaji dan Allah wani shirman magana. Kai wane ne ya gaya maka dama duk sanda za a yi rikicin gona a fadar Ado Bayero ake zuwa a yi a lokacin? Ai dama rikicin gona ba fadar sarki ake zuwa ba. Kowane local government fa akwai hakimi. Hakimi ke yin sarauta, ke yin wannan shari'a na rikicin gonakin local government da ke ƙarƙashin sa. Hakimai suke yin wannan. Idan rikicin gona ya shigo da rashin gaskiya ne ko sarƙaƙiya ta yi yawan da ya kamata manya su shiga, shine fa ake zuwa fadar sarki. Amma tun a lokacin sarautar Kano ta fi daraja a ce sarki guda ɗaya ne.
Amma Ganduje da ya wargaza ta, sannan sai zo ya dasa ƙiyayya da gaba tsakankanin Sunusi Lamido da 'ya'yan Ado Bayero. Kaga wani abin da Ganduje ya haifar da me? Ya haifar da wani rikici na musamman wanda Ganduje ya haɗa 'ya'yan Ado Bayero rikici da wanda ya fi ƙarfinsu, domin wallahi Sunusi ya fi ƙarfinsu. A yau a ce federal government ta cire hannunta daga kan harkar Aminu, shi ma Sunusi Lamido a ce gwamnatin Kano ta cire hannunta daga kan harkarsa, a ce kurin shi Ganduje wannan kai Aminu Ado Bayero, Ganduje ya naɗa shi sanda yana gwamna. Shi ma yanzu Sunusi, Abba Kabiru Yusuf ya cire Aminu, shi ma ya naɗa shi. A ce su tafi kotu duka hukuma, shugaban ƙasa da ɓangaren gwamnatin jiha sun cire hannunsu daga kansu gabaki da ya je rigimar. Babu yadda su Aminu za su yi da Sunusi don ya fi ƙarfin su, hayata hayata. To kaga Ganduje ya je ya haɗa faɗa, ya haɗa su Aminu, ya haɗa 'ya'yan Ado Bayero faɗa da wanda ba sa'an su bane. Sannan kuma gashi ɗan uwansu ne ya haɗa su gaba. Kaga wannan barna ta biyu kenan da Ganduje, wanda ya kamata duk wani ɗan Kano mai kishin Kano kar ya manta da wannan. Bayan wannan fa, Ganduje bai gama barnar ba. Da Abba Kabiru Yusuf ya zo ya ci zaɓe, ya zama gwamna, kamar yadda shi ma Ganduje ya taɓa yin gwamna. Abba da ya cire Aminu daga kan sarauta, ya zo ya naɗa Sunusi. Ganduje ya fi kowa sanin power da gwamna ke da shi. In ka cire tsofaffin gwamnoni, duk wanda bai taɓa yin gwamna ba, Ganduje ya fi shi sanin wane ne gwamna. Amma Aminu bai san waye gwamna ba, bai san power gwamna ba, domin bai taɓa yi ba. Ganduje ya san duk rikicin da su Aminu suke yi da Abba Kabiru su, wallahi ya san ƙarya ne. Amma Ganduje daga nan Abuja su Ganduje suka ɗaure wa rikicin gindi. Tun daga lokacin da aka cire Aminu, aka kore shi, domin korarren sarki ne, ba sarki bane, aka naɗa Sunusi, tun daga lokacin ake ta rikici. Wannan rikicin da ake yi shi ya haifar da rikicin da aka yi lokacin zanga-zanga. Yana da kyau kusan wannan, domin kamar inda na faɗa a bidiyon da suka wuce, gwamnan Kano abin da ya ce, waɗanda suka tada rikici suka fara jefa-jefa a gidan gwamnati sun fito ne daga gidan Nasarawa, gidan da Aminu yake ciki. Wannan maganar na faɗa a wani bidiyo, yanzu ma ina ƙara maimaitawa. Sun fito daga nan suka fara jefa-jefa. Na rantse da Allah, in dai rantsuwa ma wata ta wuce haka ba zan yi kafara ba. Ba yadda za a yi halattaccen ɗan Kwankwasiya, ko da an fito zanga-zanga, ko da ya shiga cikin 'yan zanga-zanga, ya ɗauki dutse yana jifan Government House. Kar ku manta fa, wallahi ko da malamai sun san haka, ko da waɗanda suke sauraron 'yan Kwankwasiya sun san abin da zan faɗa yanzu. Ɗan Kwankwasiya ne fa, malami zai hau mumbarin Juma'a ya jawo aya, ya fassara, ya jawo hadisan Annabi ya bayani, amma in ta ci karo da maganar Kwankwaso, wallahi 'yan Kwankwasiya su ajiye ta, su ɗau maganar Kwankwaso. To waɗanda suke wa shugabansu wannan biyayya din su ne za su tafi Government House ɗin da su suka kafa gwamnatin, kuma su je su rufe ta da jifa. Ya kamata mutane su san da aka yi hayaniya a ƙofar gidan gwamnati, rikici ya balle daga nan gurin, aka tafi aka ci gaba da sace-sace, su waye suka yi? Babu yadda za a yi dan Kwankwasiya ya je ya ɗauki dutse. Wallahi ba wai ina fente su bane, ba ina cewa wai dan Kwankwasiya ba zai iya a zanga-zanga ya je irin wannan laifin ba, amma ni na yi imani da dan Kwankwasiya ba zai je Government House wacce take ta Kwankwasiya ya je wancan abin ba. Kuma bayanan sirri da takaddu a rubuce sun tabbatar da cewa smuggle ɗin mutanen nan aka yi aka shigo da su, kamar yadda sarkin Kano ya faɗa, ya ce har takarda su rubuta wa hukuma akan ga abin da yake shirin faruwa, amma ba ɗauki matakin da ya dace ba. Sannan abu na gaba da yake abun kunya na ƙarshe shine da aka tashi sai aka yi amfani da wannan, sai aka je aka sace takaddun shari'ar Ganduje wanda ake masa. Ni abin da yasa na fi ƙarfafa zargin cewa Ganduje ya san yadda aka yi ka sace wannan takaddun, ni ba wanda nake zargi da ya wuce Ganduje, kuma bai isa ya fita daga cikin zargi ba. Ga dalili na: tun da aka fara shari'an nan, Ganduje ba ana ta kiransa a kotu, bai je kotu ba, ya ki zuwa kotu da gangan. Ana ta shari'a, alkali ya kira shi kotu, kotu na kiransa, amma ya ki zuwa. Kuma Ganduje a matsayinsa na chairman party bai da wani immunity. Constitution na Najeriya bai bawa chairman ɗin jam'iyya kariyar da ba za a iya kama shi ba. Amma saboda tsabar rashin adalci, saboda tsabar rashin gaskiya irin na APC, wanda tun da ake yin jam'iyya a Najeriya ba a taɓa yin jam'iyya wacce ta tara 'yancin hanci da rashawa, marasa imani, marasa tausayin talakawa, waɗanda suke ba sa jin kunyar ɓoye gaskiya kuma ba sa jin kunyar rashin gaskiya su fito su zara ido irin APC ba. Ba a taɓa ba. Ka duba irin laifukan da Ganduje ke da shi, amma su Tinubu sun yi zo sun mara masa baya. Kuma wai abun kunya shine chairman party na APC, kuma wasu ke sa ran 2027 za su ci zaɓe da Ganduje. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da koda su Tinubu 'yan wankakku ne, Ganduje kaɗai ya isa ya hana wallahi APC ta ci zaɓe 2027. Domin me? Domin a rasa ne wanda zai zama chairman party. Duk wannan badakalar da Ganduje ya a ce wai sai shine wai chairman party.
Saboda tsabar APC jam'iyya ce ta 'yancin amana, jam'iyya ce ta waɗanda ba su da tausayi, jam'iyya ce ta 'yancin hanci, 'yan rub da ciki, 'yan handuma da baba kere. In dai ba irin wannan jam'iyyar, babu jam'iyyar da za ta ɗauki Ganduje ta bashi wannan duka waɗannan laifukan da ake zargin Ganduje da shi. Amma wai a haka ake kuma ba Ganduje kariya, kotu ta neme shi, Ganduje yake zuwa. Shi yasa duk wanda yake da hankali ya sani ba yadda za a yi a ce an je an sace takaddun ƙarar Ganduje ba za a zargi Ganduje ba, domin shine baya so a yi shari'ar. Kuma abin da ya sa Ganduje ba za ka fita daga zargi ba, ba za ka taɓa yin firi ba daga kai har matarka. Idan kuna da gaskiya, ku tunkari kotu mana. Sanda aka kai ku ƙara kotu sai ku je. Ai in ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi. Shugaban ƙasa fa naku ne, federal government taku ce. Wallahi in dai kuna da gaskiya kan shari'ar da ake muku a gwamnatin Kano, ba wanda ya isa ya ɗaure ku, domin gwamna ba da.